Anani ce, ga tanan ga tanan ku. A cikin garin Shawarma akwai wani sarki mai suna Sarki Yazid. Sarki Yazid yana da mata mai suna Sarauniya Zamzam. Sarki Yazid attajirin sarki ne, ga dukiya, ga mulki, sai dai akwai abu guda ɗaya tak da ya rasa a rayuwansa. Sarki Yazid da Sarauniya Zamzam tun da suka yi aure kusan shekara 10 kenan ba su taɓa haihuwa ba. Kenan abu ɗayan da suka rasa a rayuwansu shi ne arzikin 'ya'ya. Wannan abu kuwa yana ci musu tuwo a ƙwarya. Allah sarki. Sarauniya Zamzam kullum a cikin kuka take tana addu'a domin ta samu haihuwa. A kwana a tashi, Sarauniya Zamzam ta samu juna biyu. Bayan wata 9 cif cif, Sarauniya Zamzam ta haihu. To fa, a nan gizo ke saƙa, domin saɓanin ragowar mutane, Sarauniya Zamzam ba ta haifo ɗan mutum ba. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton, Sarauniya Zamzam jaki ta haifo. Wannan al'amari ya baƙanta musu rai matuƙa, kullum a cikin baƙin ciki suke da kuka. Kai, sun ma kasa sanarwa mutane cewa Sarauniya Zamzam ta sauka lafiya. Kamar yadda kuke gani, ga Sarki Yazid nan yana kuka. To fa kullum a cikin kuka yake, sarki guda a ce magajinsa jaki ne, wannan al'amari sam bai zo masa da daɗi ba. Wataran yana zaune a ɗakinsa yana sharɓar kuka kamar yadda ya saba, kawai sai ga wata aljana ta bayyana a gare shi. Aljana ta ce, Sarki Yazid kenan, ina maka jajen abin da ya faru. Amma fa wannan abin da ya faru duk kai ka janyo, domin a lokacin da kake ƙarami, idan baka manta ba, akwai wata rana da ka fita farauta kana wasa. Sai ka hango wani jaki yana kwance abinsa, shi bai dame ka ba, sai ka ɗauko kwari da baka, ka harbi jakin nan har ya mutu. To abin da baka sani ba shine wannan jaki dai aljani ne, shi yasa yanzu da matarka ta tashi haihuwa ta haifo jinjirin jaki. Sarki Yazid yana kuka ya ce, to, idan na yi laifi, me yasa ba za a hukunta ni ba ni kaɗai? Sarauniya Zamzam ba ta cancanci wannan abu ba, domin ba laifinta ba ne, kuma wannan ɗa namu da ya kamata ya zo a mutum ya zo a jaki, ko shi ba zai taɓa yafe min ba. Don Allah ai min afuwa. Aljani ta ce, to, Sarki Yazid, ai ranar da ka kashe wannan jakin, a ranar mahaifiyarsa wato babbar aljana ta tsine maka, ta ce duk sanda ka tashi haihuwa, to ɗanka yana dira a duniya zai rikida ya zama jaki. Kuma gashi ni bani da ƙarfin da zan iya taimaka maka game da wannan al'amari. Taimakon da nake ganin zan iya ƙwaya ɗaya tak shine a duk dare ɗanka zai rikida ya koma bil'adama abinsa, amma gari na wayewa zai rikida ya koma jaki. Sarki Yazid ya ce, me yasa ba za a taimaka min ba, da safe ya rikida ya koma mutum, in ya so da daddare sai ya rikida ya koma jaki? Aljana ta ce, ni dai iya taimakon da zan iya yi kenan, wannan tsinuwa ta riga ta tabbata a gare ka. Amma kada ka karaya Yazid, ka ci gaba da addu'a. Zai rikida ya koma mutum kuma ya ci gaba da zama a mutum ɗinsa. Amma ba mu san koyaushe hakan zai faru ba. Amma fa ka sani, kada ka sake ka bari kowa ya ji labarin wannan tsinuwar. Domin daga lokacin da wani ya ji labari, to fa kenan ɗanka zai dawwama a jaki, ba zai taɓa rikida ya koma mutum ba. Tana gama faɗin haka sai ta ɓace ɓat. Sarauniya Zamzam ta ɗauki ɗanta wato Yarima Jaki ta rungume abinta, ta ce, to ya zan yi? Na karɓi ƙaddara, kuma ina baka shawara kai ma ka karɓi ƙaddara. Mu dage da addu'a, babu abin da addu'a ya bari. Sarki Yazid ya ɗauki shawarar matar tasa Sarauniya Zamzam. Abin ya daina damun su. Tun daga lokacin, kullum dare Yarima Jaki sai ya rikida ya zama jaririn mutum. Gari na wayewa sai ya rikida ya koma jaki. A kwana a tashi, Yarima Jaki ya girma, ya zama ƙatoton jaki abinsa. Da yake abin duniya baya ɓuya, sannan a hankali mutanen gari suka gane cewa Yarima Jaki fa ɗan sarkin garinsu ne wato Sarki Yazid. Shi ko Yarima Jaki baya jin kunyar abin, fita yake yana zaga gari yana yawo abinsa, to ya iya, ina zai sa ransa? Amma fa duk dare idan ya rikida ya koma mutum, gashi nan kamar yadda kuke gani. Dan tsetsin saurayi ne mai kyan gaske. Kullum dare sai ya zo ya tsaya a gaban madubi ya kalli kyansa ya fashe da kuka. Ya ce, wai, ina ma zan dawwama a haka?
Gani nan dai saurayi, son kowa ƙin wanda ya rasa. Haka zai ci kuka ya ƙoshi ya kwanta. Da gari na wayewa kafin ya farka sai ya koma ya rikida jaki abinsa. Wata rana Yarima Jaki yana yawo a cikin ƙauyen nasu. Kawai sai ya hango wani mutum mai suna Malam Buba yana kaɗa jita. Yarima Jaki ya ce, "A, Malam Buba, gaskiya wannan jitar taka da kake kaɗawa akwai daɗi, ko za ka iya koya min?" Malam Buba ya yi dariya, ya ce, "Ranka ya daɗe. Ai duk faɗin garin nan babu wanda zai iya koya maka yadda ake kaɗa jita, domin ba ka da yatsun da za ka kaɗa sai kofato. Kuma kofatan naka ga su nan tafka-tafka, sabida haka babu ta yadda za a iya yi ka kaɗa jita, ka yi haƙuri ranka ya daɗe." Yarima Jaki ya dai ji haka ne amma bai yadda ba, sabida haka ya je kasuwa ya je ya siyo jita ya fara kaɗawa abinsa. Tun baya iya kaɗawa har ya zo ya ƙware a kaɗa jita. To fa tun daga lokacin kullum sai Yarima Jaki ya fita cikin kasuwan ƙauyen nasu ya kaɗa wa mutane jita, su kuma mutane sai su zo suna ta rawa suna shewa suna murna suna yabon Yariman nasu. Duk da hakan dai, Yarima Jaki baya jin daɗin rayuwarsa. Idan ya dawo daga kasuwan yakan kasance cikin baƙin ciki, ya ce ina ma a ce ni mutum ne ba jaki ba. Ta rana dai kawai sai ya yanke shawarar ya bar ƙauyen gaba ɗaya, ya koma wani ƙauyen can inda ba a san shi ba. Ba abin da ya ɗauka sai jitansa da yake kaɗawa. Shi kenan ya kama hanya ya shiga daji, yana ta tafiya, yana ta tafiya, tun daga asuba har zuwa magariba zai kasance a jakinsa. Amma da zarar duhu ya yi sai ya koma mutum kyakkyawan saurayi kamar yadda kuke gani. Haka dai ya ci gaba da tafiya kwana da kwanaki a cikin wannan jejin, bai san inda za shi ba. Yana nan, yana nan yana tafiya, sai gashi kuwa ya ƙaraso wani babban gari. Ai kuwa ya yi ta yawo a cikin garin nan, bai tsaya a ko'ina ba sai a ƙofar fada. Yana zuwa ƙofar fada masu tsaron fada suka tsare shi. Suka ce, "Kai, ɗauko min kulkin nan, ga wani jaki nan zai shiga cikin gidan sarki. Kai, kar ku bari ya shiga, ku kora shi." Yarima Jaki ya tsaya ya kalle su, ya ce, "Ina dai fatan ba ni za ku daka da kulki ba." Abin ya ba su mamaki, jaki mai magana? Ya ci gaba da cewa, "Ni ɗin nan fa da kuke gani, yariman wani gari ne. Wato garin Shawarma, kada ku sake ku dake ni. Na zo gurin sarkinku ne domin in kaɗa masa jitata." Kai, wannan al'amari ya ba wa masu tsaron gidan mamaki matuƙa. Nan da nan ɗaya daga cikinsu ya ruga cikin fada ya je ya sanarwa da sarki. Sarki kuwa yana son ya ga wannan abin mamaki, saboda haka ya ce su bari ya shigo. Ga Yarima Jaki a cikin fada. Yana shiga ya yi gaisuwa ga sarki. Sarkin sarki ne mai kirki. Yana ganin shi ya ce, "A, jaki, daga ganinka ka yo tafiya mai nisa, daga ganinka yunwa kake ji. Tun kafin ma ka fara nuna min bajintanka, zan so ka zo ka zauna nan kusa da ni, ka ci abinci, ka ci, ka sha, ka yi hani'an." Yarima Jaki ya ce, "To, na gode." Ya je zai zauna kusa da sarki, fadawa suka daka masa tsawa, suka ce, "Hattara jakin talakawa." Sarki ya ce a ƙyale shi. Sabida haka Yarima Jaki ya je ya zauna akan kujerar cin abinci, ya ci, ya sha, ya yi nak kamar yadda kuke gani. Yana cikin cin abincin sai ga kyakkyawar 'yar sarkin nan ta fito, wato Gimbiya Khadija. Sarki kuwa yana ganin ta ya ce, "Maraba da zuwa 'yar sarki jikan sarki, Gimbiya Khadija. Ga fa Yarima Jaki ya yi tattaki tun daga garin Shawarma ya zo nan domin ya nuna mana bajintarsa. Zo ki zauna 'yata ki ci abinci, idan kin gama cin abincin sai Yarima Jaki ya nuna mana bajintarsa, wato ya iya kaɗa jita, gashi kuma jaki ne mai magana." Gimbiya Khadija ga ta a zaune, abin ya bata mamaki. Ga abincin ma a gabanta, ta saka hannu a ciki amma ta kasa ci, sai kallon shi yake. Ya ce shi ba zai ma iya barin ta gama cin abincin ba, bari ya nishaɗantar da ita a yayin da take cin abincin. Yarima Jaki yana kaɗa jita yana rawa, ita kuma Gimbiya Khadija bakinta a buɗe tana kallon ikon Allah. Su ma kansu fadawan ba a bar su a baya ba, ga dai abincin a gabansu amma kowa ya kasa ci, sun baza ido suna kallon ikon Allah. Jaki mai magana kuma gashi ya iya kaɗa jita. A kwana a tashi, Yarima Jaki ya zama babban aminin Gimbiya Khadija. A duk inda ka ganta, to fa za ka ga Yarima Jaki. Kafin ka ce me, Yarima Jaki ya kamu da son Gimbiya Khadija, amma ita bata san da hakan ba. Da ya ga dai zai cutu, wata rana ya je ya samu sarki. Yana shiga fada sarki ya gane cewa yana cikin damuwa.
Sarki ya tambaye shi ko menene damuwarsa. Yarima Jaki ya ce yana son ya koma garinsu ne, wato garin Shawarma. Sarki ya ce menene dalili? Ya ce shi dai ya kamu da son ‘yarsa ne, wato Gimbiya Khadija, kuma ya san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ‘yar Adam ta auri jaki, sabida haka tun kafin abin ya zo ya yi nisa, gwanda ya koma inda ya fito. Daman fa ita Gimbiya Khadija mutane da yawa manya-manyan 'ya'yan sarakuna sun zo daga garuruwa daban-daban suna son su aure ta, amma ta tsaya ruwan ido. Sabida haka sarki ya yi tunani a ransa cewa wanda ya koya mata hankali ya aurar da ita ga Yarima Jaki. Idan ta ga haka wataƙila hankalinta ya dawo jikinta, in ya so daga baya sai a aurar da ita ga Yariman da ya dace. Sabida haka sarki ya ce wa Yarima Jaki, in dai ta wannan ne ba sai ka koma ƙauyenku ba. Gimbiya Khadija ai ‘yata ce, kuma duk abin da nake so tana so, sabida haka na baka auren ‘yata Gimbiya Khadija. Gobe goben nan za a ɗaura muku aure a cikin fadar nan tawa. Wai! Ni kaina abin ya bani mamaki, bare ku ‘yan albarka na. Ga Gimbiya Khadija nan tana tsaye kusa da Yarima Jaki, an ɗaura aure. Gashi nan ana irin hotunan nan da ake yi bayan an ɗauro aure daga masallaci. Ga masu kiɗa da sarewa nan suna cikin fada ana ta kiɗi ana rawa, ana murnan auren 'yar sarkin garin, wato Gimbiya Khadija. Bayan an kai Gimbiya Khadija ɗakinta ne ta fashe da kuka. Gimbiya guda a ce ta auri Yarima Jaki, jaki fa! Ta dinga kuka tana ta kuka tana ta kuka, aka ba ta abinci ta ƙi ci, aka ba ta ruwa ta ƙi sha, ba abin da take yi sai kuka. Da Yarima Jaki ya shigo ɗakin ya ganta a cikin wannan halin, ya ba ta haƙuri, ya ce ya ke gimbiya ta Khadija, ki daina kuka, idan kika yi haƙuri, wata rana za ki ci ribar aurena. Ni dai ba zan gaya miki fiye da haka ba, amma ina mai baki haƙuri, ki danne zuciyarki, ki haƙura ki zauna da ni. Nan ba da daɗewa ba za ki ga abin mamaki. Kuma idan kin gani, ina shawartar ki da ki ƙum da bakinki, kada ki bari kowa ya sani. To da dare ya yi, sai ga Yarima Jaki nan ya rikida ya koma kyakkyawan saurayinsa kamar yadda dai ya saba. Kun gan shi nan son kowa ƙin wanda ya rasa. Gimbiya Khadija na ganin haka, ta ji daɗi, farin ciki ya lulluɓe ta. Ta yi ta kukan murna tana cewa Allah sarki mijina, to garin yaya kake zama jaki da rana kuma da daddare ka rikida ka zama kyakkyawan saurayi haka? Me ya faru da kai? Yarima Jaki ya ce kada ki damu gimbiyata, wata rana za ki san komai, amma yanzu ki ƙum da bakinki kuma ki ci gaba da haƙurin zama da ni a haka, wata rana sai labari. Shi kuma sarki wato mahaifin Khadija mamaki yake yi yadda Khadija ta dawo tana matuƙar ji da Yarima Jaki. Shi dai bai san komai ba, amma ya ga Khadija ba ta iya rabuwa da Yarima Jaki, duk inda ya yi tana biye da shi. Ya yi ta mamakin haka. Kullum za ku gan shi bakinsa a buɗe a fada yana kallon ikon Allah. To, abin duniya dai ba ya ɓuya. Wata rana da daddare, ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan sarki yana yawo domin yin aikace-aikacensa a cikin fada. Kawai sai ya zo dab da ɗakin su Khadija, sai ya ji ana magana, ya ji muryar mutum ba jaki ba. Kawai sai ya ɗan leƙa, ai kuwa sai ya ga Khadija a zaune a kan gado. A lokacin kuwa Yarima Jaki ya riga ya rikida ya zama kyakkyawan saurayinsa sabida dare ne. Abin ya bashi mamaki. Ai kuwa ya ranta a nakare bai tsaya ko ina ba sai a gurin sarki wato mahaifin Khadija ya raɗa masa abin da ya ji. Shi ma ya ce gani ya kori ji, sabida haka ya yi saɗaf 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 ya je ya leƙa ɗakin. Ai kuwa sai ya ga Yarima Jaki nan ba a jakinsa ba a mutum, ga fatar jakin nan kwance a ƙasa, shi kuma ga shi nan a mutum, kyakkyawan saurayi, son kowa ƙin wanda ya rasa. Cike da mamaki ya rasa me zai ce, gashi shi ba abin ya shiga ɗakin ba su ce me ya kawo shi, sabida haka sai ya ce a ransa idan Allah ya kai mu washe gari ni kuwa zan yi tambaya game da wannan al'amari. Da sarki ya koma ɗakinsa ya kwanta, kawai sai ga wannan aljanar ta sake bayyana. Kun tuna aljanar nan? Aljanar da ta je ta yi wa sarki Yazid bayanin abin da ya sa suka haifo jaki. Ita ce dai ta sake dawowa, amma wannan karan ba gurin sarki Yazid ba, gurin mahaifin Khadija. Shi ne ta dawo ta sake masa bayanin dalilin da ya sa yake rikida ya koma jaki da safe, idan kuma dare ya yi sai ya rikida ya koma mutum. Ta ce kuma tun daga lokacin da aka haife shi Bata zauna ba, ta yi ta tunani tunanin yadda za ta yi, irin magungunan da za ta harhaɗa domin Yarima Jaki ya rikida ya koma mutum kuma ya dawwama a mutum ɗinsa, ya daina komawa jaki idan safiya ta yi. Ga shi kuwa ta samu makarin abin, ga maganin nan ta kawo, sabida haka ta ce wa da sarki ya kintaci daidai lokacin da Yarima Jaki yake rikida ya koma jaki, kafin ya koma mutum ya je ya barbaɗa masa wannan maganin. Idan har ya barbaɗa masa, to fa shi kenan zai koma mutum kuma ya dawwama a haka, ba zai sake rikida ya koma jaki ba. Sarki ya yi mata godiya ya karɓi wannan magani a hannunta. Gashi nan kamar yadda aka ba shi umarni. Yarima Jaki ne ya ɗan kwanta yana shan iska da rana. Shi ne sarki ya shigo ɗakin ya yi saɗaf-saɗaf ya zuba masa wannan maganin. Ai kuwa nan da nan ya rikida ya koma mutum, amma dai bai farka daga bacci ba. Da ya farka kuwa har gari ya sake wayewa, amma maimakon ya ji shi da kofato sai ya ji ‘yan yatsu a hannaye da ƙafafunsa. Ya je da gudu ya kalli madubi, ya ga bai rikida ya koma jaki ba, gashi gari ya waye. Ya ce, "Kai, me zan gani? Ko dai asirin da aka yi min ya karye, ko kuma tsinuwar da aka yi wa mahaifina, abin ya karye." Habawa, Yarima Jaki ya fashe da kuka, kuka amma na murna. Yana cikin wannan yanayin sai ga sarki, wato mahaifin Khadija, ya shigo ɗakin ya same shi. Ya kwashi labari ya bashi yadda aljana ta bayyana a gabansa, ta gaya masa labarinsa tsaf da na mahaifinsa, kuma ta bashi makarin tsinuwar da aka yi wa mahaifinsa, wato wannan magani da aka ce ya barbaɗa masa, kuma gashi ya barbaɗa masa ya dawo mutum abinsa, kuma ba zai sake rikida ya koma jaki ba. Abawa, Yarima Jaki ya dinga murna, ko da yake yanzu ya tashi daga Yarima Jaki. Ni ban san sunan da ya kamata mu bashi ba. ‘Yan albarka, ku gaya min sunan da ya kamata mu bashi a cikin comment section. Ga dai Yariman namu nan, ɗan sarki, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ya hau doki abinsa, ya je ya ziyarci mahaifinsa. Bai tafi shi kaɗai ba, har da matarsa, wato Gimbiya Khadija. Suka je suka ziyarci iyayensa, suka ba shi labarin abin da ya faru, wato an samu makarin tsinuwar nan da aka yi wa mahaifin nasa. Mahaifin ya cika da farin ciki. Suka ci gaba da rayuwarsu a cikin garin Shawarma, har mahaifinsa, wato Sarki Yazid, ya cika ya riga mu gidan gaskiya. Shi kuma Yarima Jaki ya hau kan karagar mulkin mahaifinsa, wato Sarki Jaki kenan.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
Shi kenan in albarka, ƙurunƙus kan ɗan ɓera.